A gida za mu ajiye ki ko?
Na ɗauka sai mun je gida ka shiga ɗaki.
A'a, kar ki damu. Nazir yana gida yana jira na.
To shikenan, sai na sauka a gida.
Ina sauraron amsarki.
Assalamu alaikum. Sannu zuwa.
Yawa sande. Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Kuma adalla.
Ƙanina ne, sunan shi Kabiru.
Ya karatu?
Lafiya ƙalau.
Kuma adalla. Ana da yi ƙoƙari ko? Ga wannan ka ɗan sha ruwa ko?
To, an gode.
Yawa. To sai na jiki.
Anti, kina da baƙo.
Baƙo kuma? Salamu alaikum.
Amin wa alaiki assalam. Ruma Sa'u. Na kai wajen minti 30 ina jiran ki. Na ga kin ƙara ƙiba, kin ƙara kyau.
Dr. Salis, me ya kaka cikin gidanmu?
Na yi mamakin jin wannan tambayar idan aka yi la'akari da dangantaka da ke tsakanina da ke.
Babu dangantaka tsakanina da kai. Don haka, don Allah ka bar gidan nan, ba na son ganin fuskarka.
Ruma Sa'u, mutum ya yi aikata laifi a baya. Daga baya idan ya gane kuskuren ya gyara. Kuma fuskar da kika so a baya, ai daga baya ba za ki ce kin kyamace ta ba ko?
Ka ƙyale ni. Ce ba na son ganin ka a gidan nan.
Ke Ruma Sa'u, wannan wani irin iskanci ne? Ya haƙuri Dr. Salis, mahaifinta zai neme ka.
Ba komai mama.
Bai kamata in rasa wani abu ta ɓangaren ki ba. Bai kamata rayuwata ta shiga tsananin tashin hankali dalilin ki ba. Ruma, ina son ki. Kuma wannan shine karo na farko da na furta ma wata ƴa mace cewa ina son ta tun lokacin da na shiga halin da nake ciki. Dan Allah dan Annabi Ruma, kada ki ce ba kya so na.
Akwai matsala.
Amma idan akwai matsala, ai akwai maganinta.
Ba za ka gane matsalar ba. Ta yaya zan iya soyayya da kai? Ta yaya keke zai kwatanta da jirgi? Ta yaya ƙwarya za ta hau kan dutse? Rayuwata da taka ba za ta taɓa zama ɗaya ba. Saboda yanayin inda na yi tawa rayuwa, Jamil, ka bar ni a matsayin da nake. Idan har kai min haka, to ba ƙaramin adalci kai min ba.
Ruma, kina so na?
Zan rayu da ke, zan rayu da ke, zan rayu da ke. Zan rayu da ke, zan rayu da ke, zan rayu da ke.
Ki ɗaga wayar ki mana.
Ba ta da muhimmanci a wajena.
Har yanzu ki bani amsar tambayata ba.
Ina son ka.
Har abada.
Amma
Amma me?
Amma babu wata rana za ka iya bambance tsakaninmu. Ko gori, ko wani sanadi da zai sa ka wulaƙanta ni, kuma ka yi ma alƙawarin ba za ka rabu da ni ba.
Babu wannan maganar.
Kuma na tabbatar miki da yiwuwar hakan.
Zan macewa da kai. Zan rayu ne da ni da kai, zan macewa da ni da kai. Zan rayu ne da ni da kai.
Assalamu alaikum. Baba, ina yini? Na gaji. Ya wasu ne.
A zan ɗan baku guri ke da Salisu, wataƙila akwai 'yan magana da za ku ɗan tattauna akan ɗan laifin da ya zo biku ne ya ji daga bakinsa. Ni zan shiga ciki.
To baba, na gode.
Ina fata ba tsautsayi ne ya sake dawowa da kai ba.
Bahaushe ya ce kyan tafiya dawowa, kuma tsautsayi a baya sa mutum ya dawo.
Da za ka hanzarta sanar da ni dalilin da ya kaka gidan nan, to da ka sauƙi murɗin da ke cikin zuciyata.
Sai nake roƙi yafiya da gare ki akan abin da suka faru tsakaninmu da a baya. Sannan kuma ina so mu shimfiɗa sabuwar rayuwa daga nan har ƙarshen rayuwa.
Ka makara.
Ban gane na makara ba.
Saboda na miƙa wani zuciyata da ragamar rayuwata har illa masha Allah.
Ruma Sa'u, ba za ki iya rayuwa da wani ɗa namiji ba in ba ni ba. Kar ki yaudari zuciyarki.
Doctor, na riga na gama yanke hukunci, don haka kar mu ɓata maka mu lokaci.
Me kike so ki ce?
Ka fita daga cikin rayuwata. Ka nisanta kanka da ni har abada.
Kin ga, tarihinki ba zai iya taɓa goguwa a cikin rayuwata ba. Kin ji ko? Kuma duk inda za ki je sai na riƙa binki. Sai na rushe gwamnatin duk wani ɗa namiji zai shigo rayuwarki. Zan rayu da ke.
Ya na ga babu abin sosai.
Menene fa?
Na ga irin walwala da kike da ni da irin sakin jiki da murmushi da yake mun duk babu a tattare da ke yau. Lafiya?
Baka lura da hakan ba ne.
To akwai abin da ke damunki wallahi.
Babu wani abu da ke damuna.
Ya kamata a ce yanzu na kai matsayin da zaki iya gaya min duk wata damuwa da take damunki a rayuwarki.
Babu komai.
Ki gaya min ko da ko so ɗaya ne.
Gashi.
Na ƙoshi. Ba zan sha ba. Kuma za ki iya tafiya gida.
Me kake buƙata a wajena, doctor?
Dama sake bari na shiga rayuwarki.
Ana dole?
Ana dai haƙuri.
Idan mutum ya ƙi haƙura, za a mishi tilas ne?
Zan miki tilas saboda na san cewa kina sona kuma ina son ki. Idan kika ƙi amincewa kuma zan biyo miki ta hanyar da baki taɓa tunani.
Ruma, lafiya? Me yake faruwa ne?
Ba komai.
A cikin ba komai akwai yawan tunani? A cikin ba komai akwai yawan damuwa da kasa magana? A cikin ba komai akwai takurawa kai? A cikin ba komai akwai hana kai sukuni da rashin magana? A cikin ba komai akwai kuka?
A'a.
Me yasa ke take ba komai ɗin ta zo a haka? Ki faɗa min menene yake damunki? Saboda idan baki faɗa min ba, zan ɗauka a kaina yake wannan damuwar.
Ba saboda kai ba ne. Kuma ba na so ta damuwar ta zama taka.
Rashin sanar da ni shine damuwata. Ya kamata ki faɗa min menene yake damunki, ko zan iya zare ki daga ciki.
Ka yi haƙuri.
Kin san zan iya zare ki a cikin rayuwata? Kuma idan na yi hakan babu wanda zai zo ya ce min na yi laifi irin wanda na aikata a baya ko? Wato ke kin iya kutsawa rayuwar mutum kenan. Har ya baki labarin rayuwarsa, ya baki dama ki canja shi, ki shiga cikin rayuwarsa, ya saki jiki da ke har ya fara son ki. Amma ki gaba ɗaya ashe ba haka ba ne a cikin rayuwarki. Dama haka soyayya take? Idan ku haka ne,
Ba na so na saka a cikin damuwa ne.
Rashin saka ni a cikin damuwarki shine zai zama damuwata.
Zan baka labarina. Ina da aure. Mun yi auren soyayya da Dr. Salis. Muna matuƙar ƙaunar junanmu kamar mu haɗe kanmu. Sanda aiki.
Yawa sannu.
Ya kamata dai ka ajiye game ɗin nan.
An yi game ɗin zan iya barin shi ko yanzu?
Dole ka ajiye shi. Ni ba na so ulcer ya kama ka. Bari in je in kama ka, ka sha sai ka ci gaba ko?
Lallai wannan likita ya samu likita mai kula da shi.
Ƙwarai ku ne likita ce, domin a cikin bautar aure har da kula da lafiyar mijina.
To na gode, kin ci gari.
To in ban ji da kai ba da wa zan ji? Kaga, bari in je in duba abinci a kicin kai ya ƙone.
Ya kamata. Ruwa.
Na'am.
Akwai magana da nake son gaya miki dama. Na baki amanar kaina, ki kula da ni.
Ni ma na karɓa.